بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. رب زدنا علما. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Amma ba'ad, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kamo wannan yammaci na wunin Asabat, 8 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443, daidai da 9 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Muna cikin Suratu Ibrahim ko? Mun kwana aya ta 50, za mu tashi ta 51. Da ya jaziya.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.
Na'am, mun kwana muna cikin bayanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake raddi ga azzalumai wanda suka mutu babu imani. A nan duniya an zo musu da gaskiya sun ƙi bi, sai da aka je suka ga azaba suke neman a maishe su duniya a ɗan ba su lokaci ko ɗan kaɗan su gyara. Sai Allah ya gaya musu cewa ai wannan lokacin ya wuce, an ba su wannan dama kuma ta riga ta kuce, ba sai amfani da ita ba. Don haka sai yake gaya musu abin da za su fuskanta na azaba, har da tufafinsu ma na wuta ne. Allah shi kare mu. Sarabiluhum min qatiran wa taghsha wujuhahum an-nar. Sai ce liyajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat. Allah ya yi haka ne don ya saka ma kowace rayuwa da abin da ta aikata. Wanda ya zo da imani sakamakon shi aljanna, dama haka Allah ya alkawali. Wanda ko ya zo da aikin kafirci, shi ko sakamakon shi wuta.
Kuma Allah ba zai canza wannan alƙawalin ba, ba zai saba shi ba. Allah ka cika sa mu cika da imani. Inna Allah sari'ul hisab. Lalle Allah mai gaugawan hisabi ne. Saboda haka zai hisabin duka bayin shi a cikin rabin wuni. Dan lokaci ne kaɗan. Allahu akbar. To ka san ko mutanen Sakkwato ɗaya aka ce a yi ma hisabi, ina ganin za a ci shekaru in dai ɗan adam zai yi shi. Ko bincike kawai za a yi, ka yi binciken mutanen jihar Sokoto kawai, duk aikin da mutum ya yi, duk maganganun da ya yi, duk ayyukan da ya yi, sai an bincika a gane inda ya daidai da inda bai daidai ba. Wa zai iya wannan aiki? Ai gaskiya abin da wuya. To Allah shi da yake shi ne masani wanda ya san komai, shi ke da iko akan komai, zai gama hisabin cikin ƙanƙanin lokaci. Fi a'jali ma yakunu min zaman, a cikin lokaci mafi gaugawan da ke yiwa a yi shi, wannan za a yi shi. Ya ce haza balagun linnas.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Allah ya ce haza, wannan alƙur'ani, ishara ce zuwa ga alƙur'ani, balagun linnas, isar da saƙo ne ga mutane, wato isar da wa'azi ne da karantarwa da kai matuƙa wajen sauke nauyi da ya shahi wannan ƙur'ani, aikin sa kenan. Waliyunzaru bihi, kuma don a yi musu wa'azi da gargaɗi da shi alƙur'ani. Wali ya'lamu, kuma domin bayi su sani, annama huwa ilahun wahid, lalle shi Allah shine abin bauta guda ɗaya, shi kadai, ba abokin tarayya. Su san kaɗaita shi, shi yasa ya saukar da Qur'ani. Su san cewa ga abin da yake mai kyau su yi, ga mara kyau su yi shi. Waliyadhakkara ulul albab, kuma domin ma'abuta hankula su wa'azu da Qur'ani. Don haka duk wanda Qur'ani bai zama mushi wa'azi ba, to hankalin shi ya samu matsala, hankalin shi ba daidai yake ba. Allah ka azurta mu da hankalin riƙe Qur'ani. Wannan shine ƙarshen suratul Ibrahim. To kamar yadda muka saba, mukan nemo menene munasaba tsakanin farkon wannan sura da ƙarshenta. Idan muka lura, abinda Allah ya buɗe waccan sura, alif lam ra, kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi izni rabbihim ila siratil azizil hamid, Allah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa wailul lil kafirina min azabin shadid. To kaga ya ce littafi ne muka saukan maka da shi don ka fitar da mutane daga duhu zuwa ga haske. Shine abin da wannan aya take ruhewa da shi. Hadha balagun linnas, kitabun din kenan. Wali hadha balagun linnas wali yunzaru bihi wali yadhakkara ulul albab wali ya'lamu annama huwa ilahu wahid wali yadhakkara ulul albab. Ai shine hitar da mutane daga duhu din zuwa ga haske. Saboda haka wannan kadai ya bamu mahadarsu da munasaba a tsakaninsu. To sai suratul Hijr. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
ربما.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Suratul Hijr, suran gidaje ko ɗakuna, wato diyaru Samud, gidajen Samudawa. An kira ta da wannan suna saboda a cikin surar akwai magana wannan wala qad kazzaba ashabul hijr al mursalin. To saboda haka aka kira ta da wannan suna suratul Hijr. Makkiya, kuma sura ce makkiya, an saukar da ita a Makka. Mala ya ce in banda aya ta 87 ita ce kawai 'yan Madina. Ayoyinta kuma 100 ba ɗaya ne, 99. Kuma a tartibin sauka ta sauka ne bayan suratu Yusuf.
Suratul Hijr makiyya, ayoyinta 99, kuma sura ce wadda ita ma ta buɗe da al-huruful muqatta'a, wato harufan nan da Allah yake buɗe surori da su, fawatihis suwar, wanda Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Sura ta yi bayani game da matsayin kafirai da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da izgilancin da suka yi, kuma ta yi magana akan matsalar Annabi Adam, kakanmu gaba ɗaya, da Iblis, da abin da yake karantar da mu na darussa akan wannan kissa. Sannan kuma ta zo ta ba mu labarin aljanna da wuta da magana Annabi Ibrahim da kuma su mutanen Samudawa da mutanen Annabi Lot. Duka ta ba mu wannan kissa. Saboda haka sura ce wadda take karantar da tarihi da aƙida da tarbiyya. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alif Lam Ra. Wannan alifin da lamun da ra, Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Tilka ayatul kitab, wa'yancan ayoyin littafin nan ne. Wani littafi? Shine Alqur'ani. An yi ishara da ga ayoyin da ismul ishara lil ba'id, abin da yake kusa. Malaman balaga suka ce idan aka yi masa ishara, nuni da abin da ke nuna nesa, to yana nuna nisan ƙololuwan darajar wannan abin ne ko kuma ƙasƙancinsa. To wannan wanne ne? Ha, na daraja ne. Kalamu wahid, magana guda. Wato wa'yancan ayoyin littafin nan ne mai maɗaukakiyar daraja, wayanda su ma darajarsu ta ɗaukaka. Wa Ƙur'an, sai kuma aka yi adafinsa adafu tafsir, wato kuma abin karatu ne mubin, mabayyani, wanda yake karatunsa da karantarwarsa bayyanannuwa ne, wa'azinsa bayyananne ne. Wannan shine littafin Allah mai girma. Kaga abin da aka rufe sura can da shi, shi ɗin dai aka buɗe wannan sura da shi, suna da munasaba. Hadha balagun linnas wa liyunzaru bihi wa liya'lamu annama huwa ilahun wahid wa liyadhakkara ulul albab. Surar can ta Ibrahim haka ta rufe dai da maganan matsayin Alkur'ani, ko ba haka ba? Cewa Ƙur'ani abu ne na isar da saƙo da kuma karantar da tauhidi da kuma gargaɗi ga kafirai. To shine wannan sura ta buɗe da shi, tilka ayatul kitab, wannan littafin da yake balagun linnas, wannan littafin da ke karantar da annahu la ilaha illallah, wannan littafin da ake gargaɗi da shi kuma wanda ake wa'azi da shi ga masu hankali, shine wannan ayoyin littafin nan, kuma shine abin karatu bayananne. Kaga munasaba ta bayyana a tsakanin ƙarshen waccan sura da farkon wannan sura. Sannan maganan kafirai da ake magargadi, waliyunzaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahid, ga sunan waɗanda ba su san Allah ɗayan ba ne za su yi nadama. Sai ce rubama yawaddu allazina kafaru, da yawa waɗanda suka kafirta suke guri, laukanu muslimin, da a ce ma sun zama musulmai, da sun so, da za su samu haka, da sun so. Wato aya tana nuna za a zo ranar da kafirai za su yi nadama, su yi gurin ina ma da a ce su ma musulmai ne. Ya ce rubbama tamannal kufaru yawmal qiyama law kanu muslimin. Idan aka zo ranar tashin alkiyama aka yi hisabi, yan aljanna aka tura su aljanna, Allahumma ja'alna minhum, yan wuta kuma aka tura su wuta, to kafirai za su ce law kunna muslimin, kayya ina ma da a ce mu ma mun yi musulunci a can duniya. Wata ruwaya ta nuna cewa, kamar yadda Imamu Alhassan Albasari ya ce, idan aka shiga wuta, yan wuta suka shiga wuta, to akwai muminai musulmai da suka yi saɓon da za a kai su wuta ba a yahe musu ba. Akwai wanda za a yahe musu ba za su shiga ba, masu saɓo wanda bai kai kafirci ba. Akwai kuma waɗanda sai sun yi fursuna saboda laifukan da suka aikata, sannan a hito da su daga baya tunda suna da imani.
To idan kafiran nan suka haɗu da su masu saɓon musulmai a cikin wuta, suka ga su tare cikin wuta, sai su ce, ku ya aka yi? Ba musulunci kuka yi ba? Sai su ce musulunci muka yi. To ya aka yi muka ga mu da ku duka cikin wuta? Suka yi musu gori na wannan taɓarɓarewa yanayi da suka shiga. Yau da gobe sun gama hursuna, sai a ce to su fito su koma aljanna. Da haka ran nan za su ce yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Sai su ce kai, amma ko kun yi sa'a, kun yi arziki, ina ma a ce mu ma mun yi musulunci, ko da fursuna ce za mu yi, mu yi mafita. Amma su ga sunan khalidina fiha abada. Allah shi kare mu. Haka Imam al-Hasan al-Basri ya faɗa. Dan haka za su ce ina ma a ce su ma sun yi musulunci. Rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Sai ce zarhum ya'kulu.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Allah ya ce zarhum, ka basu su kafiran da ba su yi imani ba, ya akulu, su ci abin da za su ci, wa ya tamatta'u ko su kuma ji daɗi ɗan lokaci ɗan kaɗan kafin ajalinsu ya ƙare. Duk wanda bai da imani, duk daɗin da zai ci ya ci ya gama kawai. Tamatta'u fa inna masirakum ila nar. Kama ana ce mai ne cika ji daɗinka, iyakar ka wuta, ƙarshen ka wuta ne. Kiwon ragon laye ne ake musu. Da san ragon laye ya fi kowa gatanci in aka yi kusan sai sallah. Yawwa, za a yi ta tattara mai abubuwa, wasu ma har da wake suke dafa mishi ko har dai nan ƙasar tamu ana dafa wake a ba rago. Wani bawan Allah na can na nema bai samu ba. Dan mi? Dan dai yayi kiba yayi mai a yanke shi ran sallah. To wannan shine jin daɗin kafirai a duniya. Daɗin duniya ba komai bane. Ciki, ciwon ciki kawai in ya kama mutum, mutum zai mance da shi. To balle rada an tsoma mutum cikin jahannama. Allah shi kare mu. Don haka hadisi ya inganta cewa za a zo da wanda ya fi kowa shan wahala cikin 'yan aljanna, amma can duniya ya fi kowa shan wahala, amma aikin da ya yi na aljanna ne. Sai a tsoma shi cikin mi? Cikin aljanna. Sai a fito da shi, sai a ce mishi ka taba ganin matsala a rayuwarka? Ka taba shan wahala? Sai ce wallahi ma ra'aitu bu'usan qat, wallahi ban taba wahala ba tun da nake. Gaba ɗaya ya mance da wahalar da ya yi duniya. Shi ko dan wuta wanda ya rayu nan duniya kuma ya fi kowa jin daɗi cikin mafiya jin daɗin 'yan wuta, shi ko idan aka tsoma shi wuta ranar tashin kiyama, tsomawa ɗaya aka fito da shi, sai a tambaye shi a ce ka taɓa jin daɗi ko da na sakan guda? Sai ce wallahi ma ra'aitu khairan qat, wallahi ban taɓa jin daɗi ba. Gaba ɗaya ya mance da duk kajin da ya canyi, duk esin da ya sha ya manta, duk manyan motocin da ya hau ya manta. Kamar wani kafiri da na gani an yi a turo shi cewa ya yi wasiya wata mota da yake ji da ita, ya ce in ya mutu a turbuɗe shi da ita. Duk motocin shi ba wanda yake ji kamar ta, wai yana son can ma in an tashi ya yi amfani da ita. Ai gashi ana ta gina ƙasa, ana ƙaton rami, aka yi ƙaton ramin da zai ɗauki motar, aka sa ciki aka rufe. Ce to Allah ya ƙara nauyin ƙasa, a sauka ba lahiya ba. To kaga shi ma ashe wai har yana gurin ya ci gaba da jin daɗi, yana son ya ci gaba da jin daɗi. To ina ma mutanen shi sun san musulunci, su kira shi ga musulunci, ta ce ai in kan musulunta akwai abin da ya wannan mota. Lahum fiha ma yasha'un wa ladaina mazid. Allah ya ce duk abin da 'yan aljanna suke so Allah zai ba su. Don haka ka kaddara wace irin mota ce ta baka haushi baka samu irin ta ba, ka ce irin ta kake so, Allah zai baka ita. Wani irin jirgin sama kake so, Allah zai baka wanda ya fi wannan. Lahum ma yasha'una fiha, lahum fiha ma yasha'una khalidin. Duka Alqur'ani ya faɗi haka. Amma kafirai kan subhanallah, daɗi in abin da ake ce ma daɗi ne, an gama cin shi, sun gama cin shi. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u, ka bar su su ci gaba da cin abin da suke ci na daɗi, su ci gaba da jin daɗi. Wa yulhihimul amal, kuma guri ya ƙara shagaltar da su, su ta guri, su ta guri, kullum su ta ganin cewa daga duniya sai Kaduna, kullum a ƙara ƙaddara za a yi gida iri kaza, za a yi salon mota iri kaza, Za a yi salon ɗinki iri kaza. Duk wani abin jin daɗi da za su kaddara, su kaddara, su yi su gama. Saboda haka wannan rayuwa da kafirci shirme ne kuma hasara ce ta ƙarshe. Sannan kuma tana zargin dogon guri akan abin duniya. Ya kamata duk mai gurin rayuwa ya yi gurin rayuwa ta ibada, ba rayuwa kawai ta jin daɗin duniya ba, wanda da yawa muna samun matsala da shagalta ga wannan al'amari. Da yawa muna dogon guri a cikin rayuwarmu. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa dulul amali da'un udal wa maradun muzmin. Dogon guri ga rayuwar duniya, mutum ya yi ta tunanin sai gaba, sai gaba, sai gaba, sai gaba, sai gaba, ya ta hangen gaba dai, gaba dai, kun ba dan wata ibada ba, a'a, shi dai kai ya mutu dai, shi dai ya ji daɗin duniya dai. In dai gurin rayuwa ne a ji daɗin duniya, to ya ce ciyo ne mai wuyan magani. Allah raba mu da shi. Kuma wa mata tamakkana min alqalbi fasada mazajuhu washtadda ilajuhu. Duk sadda wannan ciwon na guri ga rayuwar duniya yakan kama ga zuciyar mutum, ya ce to wannan ciwon zai ɓata zuciyar ɗan adam, yana ɓata zuciyar ɗan adam, kuma maganin shi ya ƙara wahala kenan. Saboda haka mu yi ta tunani kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi dan Umar, kun fi duniya ka annaka gharib aw abiri sabil. Ya ce ya kai Abdullahi dan Umar, ka zama a rayuwarka ta duniya kamar bako kake, bakon da ya zo a gari. Yanzu kamar ni da na zo bakunci a nan garin da alaramma, kullum tunanin muke sauran kwana nawa ko mu koma gida. Haka wani yaro da muka zo da shi aka ce wai ya fara lissahi sauran kwana 20 ko nawa. Shi ya fara lissahi, yau nake jin a labarin shi. To saboda haka bako kaga shi bai sake jiki da zaman ba, ko ba haka ba? To shine manzo Allah yake ce mana rayuwar nan ta duniya kullum ka zan cikin shirin tafiya lahira kawai. Kamar bako wanda ya zo a gari bai zo da niyya ya dawo nan ba, ko kuma ka zan mai tsallake, kamar mai tsallake hanya wanda ya zo yana jiran motoci su yi sauƙi ya tsallaka hanya. Kana ganin zai tsaya wani zama wurin nan? Ai neman hanya kawai yake ya wuce. To don haka duniyan nan a ɗauke ta wurin neman lahira kawai. Duk abin da za mu ci, duk wani daɗi da muke neman za mu ci, mu ci shi da niyya ya taimaka mana mai ji ƙarfin neman lahira kawai. Saboda babu wurin zama a duniya, domin ta riga ta zama ta ba mu darasi. Duk wani abin da kake so wani ya samu irin shi ninkin baninki, kun bai zauna ba, ya wuce. Don haka rayuwa ta guri na a zauna duniya a ta zama na dindindin na kafirai ne. Kuma su ma Allah ya ce su yi ta yi, su yi ta biye ma gurin duniya, kasa yi imani, kasa gyara halinsu. Ba saufa ya alamun, za su gane kurensu. Allah shi kare mu. Imam al-Hassan shi ma haka ya ce, wa lam yufariquhu da'un wala naja'a fihi dawa. Wanda duk gurin duniya da son duniya ya kama zuciyarsa, to babu wani maganin da ke warkar da shi. Allah shi kare mu. Bal a'ayal adiba'a wa ya isa min bur'ihi al-hukama wal ulama. Kai, ciwo na dogon guri ga rayuwar duniya ya gagari likitoci masu magani, kuma ya gagari malamai da masu hikima magance shi, ya hi ƙarhinsu. To kenan sai yaya? Saboda haka tun da wuri ka yi ta yawan istighfari, mu yi ta yawan komawa ga Allah, mu yi ta yawan ƙoƙarin sanin muhimmancin aljanna da abin da za a yi a same ta, don mu ji sauƙin sassauta son zaman duniya a cikin rayuwarmu. Wa haƙiƙatul amal, ya ce abin da ake ce ma dogon guri, alhirsu ala duniya wal babu alaiha, kwaɗayin samun tara duniya da kuma yin babakere ga abin duniya. Duk mutum ya ganin komi dai a ce duk a ce nashi ne, komi dai a ce duk nashi ne, kuma ya riƙe ya ta tarawa, ba ya tunanin ma ya yi wani aikin alheri da shi. Wannan shi ake ce ma dogon guri. An fahimta ko? Ga kwaɗayin a tara, kun babu wani dubara da tunanin a yi wani abun neman lahira da abun. Amma duk wanda yake neman duniya yana mai tunanin lahirar shi, yana sarrafa duniyar shi don ya samu lahirar shi, to bai cikin wannan ciwo din, ya samu lafiya. Allah ka ba mu wannan lafiya.
Wal i'radu anil akhirah, kuma ya zan mutum ya juya ma lahira baya. Inda da ya ji ana magana lahira sai ya ji an bata mai rai, ya ga sai kamar ana neman a kashe shi ne, shi bai tunanin mutuwa kwata kwata. Wa qala al imam al qurtubi, shi kuma al imam al qurtubi ya ce wa dulul amal. Na'am, al hasan al basri mun gama da shi na qurtubi. Al imam al hasan ya ce ma atala abdun al amala illa asa al amala. Babu wanda zai sa dogon guri a ran shi na zaman duniya sai ka same shi yana mugun aiki. Ba su haɗuwa son zaman duniya da tara duniya babu neman lahira a ce an haɗa shi da aikin ƙwarai, ba su haɗuwa. Duk wanda ya sa duniya shi gaba kawai shi, innal ladina yarjuna liqa'ana, kamar da ya faɗa a suratul Yunus kenan. Karanto mana ayan nan.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Ƙarshen su fa.
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce waɗanda suke kwaɗayin rayuwar duniya ba su tunanin gamuwa da Allah, innal ladzina la yarjuna liqa'ana, duk waɗanda suke ba su tunanin ranar gamuwa da Allah, babu wani shiri tsakaninsu da lahira. Wa radu bil hayatid dunya, sun gamsu da rayuwar duniya, ita suke so kawai. Su dai inda suka samu duniya to komi za a yi a yi. Akwai su ko babu su? Wallahi akwai su. Akwai wanda zai ce shi duk abin da za a yi in dai za a samu kuɗi to wallahi zai iya yi. Shi gane yakan iya samu kuɗi duk lalura ta ƙare. Mahaukaci. Don haka shi yasa wasu ke rabawa da imaninsu su je neman duniya, su yi tsafi, su yi kafirci, a je wurin boka, ko menene zai yi, a ce za ka iya, ce zai iya, akwai wahala, sai fa ka yi kaza, sai fa an kauce hanya, ce haba a dai samu kuɗi. Subhanallah, Allah shi kare mu. Saboda haka a shirya kaza da shi, a shirya kaza da shi, na rabuwa da imani, na rabuwa da Allah, duka ya tafi. To Allah ya ce duk irin wa'annan waradu bil hayatid dunya waɗama annubiha, ta kwanta musu a zuci, sun ga ita ta yi musu, ko ba a samu lahira ba yayi. Wallazina hum an ayatina ghafilun, wayanda kuma suke babu faɗaka tsakaninsu da ayoyin Allah, ba su jin aya, ba su jin hadisi, su dai ka su ji labarin kuɗi dai kawai, kuɗi dai, kuɗi dai, kuɗi dai. Allah ya ce ula'ika ma'awahumun nar, wayannan makomar su wuta sakamakon abin da suke aikatawa. Allah kare mu daga wannan rayuwa. Saboda haka Imam Al-Hassan ya ce wannan shi ake ce ma dogon guri, bai haɗuwa da aikin Allah. Wa sadaqa rahimahullah, malam ya ce abin da Hassan Al-Hasan Al-Basri ya faɗa ya faɗi gaskiya. Fal amalu yukassilu anil amal, mai dogon gurin zaman duniyan nan za ka same shi da kasala ga aikin alheri. Wa yurithu tarahi wa tawani, zaka zai ja mashi koma baya da kuma wato jinkiri. Duk inda aikin lada yake baya baya yake, dangane yake ba tare duniya ba ne, batun lahira ne, shi ko ba lahira ke gaban shi ba. Wa yu'aqqibu at-tashagul wa at-taqa'us wa yukhallidu ila al-ard wa yamilu ila al-hawa. Dogon guri daga cikin matsalar shi yana sa shagala daga neman aljanna zuwa ga neman duniya, yana sa wato darbewa ga harakar duniya, yana kuma mai da mutum ɗan zaman gida kawai da kuma karkata ga son zuciya. Duk inda ka sami ɗan gurin duniya za ka same shi da son rai. Don haka shi ba neman gaskiya ma ya kai ba, shi dai kawai ya dai tara duniya. Allah shi kare mu. Kama anna qisara al'amali yab'athu ala al'amal, malam ya ce kamar yadda yake mai gajeren guri wanda yake shi dai ya dai ci ya bauta ma Allah ya je lahira shi dai gaban shi, to irin shi zaka same shi yana da ƙoƙari ga aikin neman lahira. Wa yuhayyilu ala al-mubadara, yana juya mutum zuwa ga gaugawa ga neman ga aikin da zai kai shi ga aljanna. Wa yuhuthu ala al-musabaqa, kuma yana kwadaitar da mutum ga rigi-rigi tsakanin shi da dan uwan shi wajen aikin alheri. Saboda haka da aikin alheri ya taso sai haga ya yi ƙoƙari ya shigo shi ma an yi da shi. Kamar wannan aiki na marayu, taimakon marayu, za ka ga cewa duk wanda ba duniya ta dame shi ba, za ka ga duk irin wannan aikin ya taso za a same shi cikin 'yan gaba-gaba ko 'yan tsakiya ko 'yan baya dai ga aikin, amma dai ba a samun shi yana nesa. Za a same shi ko dai yana farko ko tsakiya ko kuma yana can gaba. To Allah ya taimake mu da haka.
Allah ka raba mu da mugun guri. Sai Allah ya ce:
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
Allah ya ce wa ma ahlakana min qaryatin, kuma mu taba halakar da wata alƙarya ba, ma'ana mutanen wani gari da suka kauce ma hanya, illa walaha kitabun ma'lum, face sai da yazan suna da wani littafi sananne, sai da aka tsaye musu da hujja, aka ba su dokoki daga Allah a cikin littafi, suka kiyarda, suka zaɓi duniya, sannan a ƙarshe halaka halaka ta zo musu. Allah bai halakar da mutane ba tare da ya isa musu da sako ba, kamar da ya ce wa makunna
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce ba mu kasance muna azabtar da wasu mutane ba ko wasu al'umma ba sai mun aiko da manzo, sai an kawo ɗan sako ya faɗi gaskiya, mutum ya gane, bai bi ba, ya zaɓi ɓata, to sannan ne Allah zai mishi azaba. Don haka shi yasa duk masu da'awa nauyi ne a kansu su sa hikima da kwaɗayin a gane, da duk yadda za a yi su bayyana haƙiƙanin addinin musulunci a fahimci yadda yake. Komi wahala, komi tsami, komi talauci, komi matsala, su dage su ga cewa sun isar da saƙo ga waɗanda saƙon bai kai gare su ba. An fahimta ko? A yi haƙuri ko da yaya ne a isar da saƙo. Kakka yadda ka yi kuskure ka tada hankalin waɗanda kake mada'awa ba su gane ba, ya zama shine sanadin ba su gane ba, ko da maganganunka marasa kyau ko da mugun aikinka. Kana da'awa kuma kana cutar mutane. In aka yi mu'amala da kai ta kasuwanci ko ta aure, a rabu da kai hajaran majaran, babu daɗi, ana Allah ya isa, kuma gobe ka zo ka hau mimbari ka yi wa'azi ko ka yi huɗu ba. To kaga wani saboda kai sai ya kasa gane gaskiyar musulunci. To kaga nan kai a sanadin ba a gane ba. Abinda ake so a lallaba, a sa hikima, a isar da saƙon mutane su fahimta. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Wanda ya zaɓi imani ya imani, wanda ya zaɓi kafirci ya zaɓi kafirci akan hujja, ba dan ya ce bai gane ba. An fahimta ko? Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
To Allah shi ba mu ikon yi da hikima. Sai Allah ya ce ma tasbiqu min umma.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Allah ya ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha, babu wata al'umma da take rigan ajalinta a ce a halakar da su kahin lokacin su. Wa ma yasta'khiruna, kun ba sa jinkiri idan lokacin yayi. Kowace al'umma akwai lokacin da Allah ya ɗiban musu na ƙarshen rayuwa, to ba a kawo musu azaba sai lokacin yayi. In ya zo kuma shikenan, ko ka shirya ko baka shirya ba, tahiya za ka yi. Don haka abin da ake so ga manzanni su isar da saƙo, magada annabawa su ma su isar da saƙo cikin hikima. Amma shi mutuwa lokaci ne, idan ya zo shikenan, an ajali ya zo shikenan, babu sauran jinkiri. Abin da ake so ka zan cikin shiri. Allah ya taimake mu da shiryawa. Na'am.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Wa qalu, kafirai na Makka sun ce ma annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar izgili, ya ayyuhal ladhina zila alaihi dhikr, ya kai wannan da aka saukan ma da Qur'ani, shine azzikir, wanda ke cewa an saukan mai da wa'azi daga sama, innaka lamajnun, lalle kai mahaukaci kake. Subhanallah, wannan izgili ya kai izgili. Sai da aka yi mai kira na musamman, ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikr, maimakon kawai sai ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ya ayyuhar rasul ko kuma ya kai manzo, a'a, ya kai wanda aka saukan ma da Qur'ani matsayin wa'azi, kamar haza balagul linnas din kenan, wal yunzaru bihi. Kai da aka saukan ma da wannan wa'azin mahaukaci kake, kai mahaukaci ne. Kuma sai aka kawo shi da jumla ismiya, inna da ismuha da khabaruha, innaka la, aka yi tauki da shi kuma da lamul qasami, wanda yake nuna cewa abin ya kai matuƙa, izgilin ya kai inda ya kai. To wannan kuma za su cimma sakamakon shi. Sai Allah ya ce:
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Suka ci gaba da cewa law ma ta'tina bil mala'ika, dan me da baka zo mana da mala'ika ba?
Ya za a yi kai mutum, mu mutane, ka ce kai za ka yi mana wa'azi? Inda gaske Allah yake, ya aiko mala'ika can ga bakinsu. Wai in gaskiya ana son a yi musu wa'azi, to ba mutum ɗan adam za a turo irinsu ba, a turo mala'ika ya zo ya musu wa'azi. An gane ko? In kunta minas sadiqin, in kai mai gaskiya ne, ko kuma ka zo tare da mala'ika din. Ta'atina bil mala'ika, ka zo da mala'ika kana wa'azi yana cewa gaskiya ne. Yuzakkiruhum wa yusaddiquhu, ya zama shi annabi na faɗa musu abin da Allah ya ce, shi ko mala'ika Jibrilu yana ce musu haka ne Allah, haka Allah ya ce. A gaishe ku masu uzuri. Saboda haka abin da suke buƙata kenan. Sai Allah ya ce me?
ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Sai Allah ya ce ma nunazzilul mala'ikata, ai bai yiwa mu saukar da mala'iku illa bil haqq, sai da gaskiya, sai da shi wannan littafi alqur'ani. Wannan qur'anin ma dama wai saukar da shi? Nazala bihi ruhul amin.
نزل به الروح الأمين.
على قلبك.
على قلبك لتكون من المنذرين.
Da wani yare?
بلسان عربي مبين.
To dama mala'ikan ai shi ya zo da qur'anin, ar-ruhul amin, shugaban mala'ikun, shi ya zo da qur'anin, ya saukar da shi ga manzon Allah, kuma cikin zuciyarsa ya shiga mai da shi can ne memory din, don ka zan cikin masu gargaɗi. Saboda haka Allah ce ba mu kasance muna saukar da mala'iku ba sai da gaskiya. Al-imam al-hasan ya ce kuma ya ce illa bil azab. Wannan bil haqq sai ce azaba ake nihi, wato ba za a ga mala'ika ba sai in za a azabtar da su. Wannan daidai da waccan wa qala allazina la yarjuna liqa'ana.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا.
Na'am.
لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Yawma.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
Allah ya ce haka suka faɗa kahiran, wai don me ba za mu ga mala'iku suke zuwa da wa'azin nan ba, ko kuma Allah ya hito hili mu gan shi? Allah ya ce wannan girman kai ne. Dama me girman kai? Gaskiya ta bayyana mutum ya kita. Wanda da ya gamu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta Qur'ani bai yadda ba, wani mala'ika zai zo ya mishi wa'azi? Sai ya ce yawma yarawna mala'ikata, ran da za su ga mala'ika, la bushra yawma idhil lil mujrimin, ran nan babu albishir, babu kwanciyar hankali ga kafirai. Duk wanda bai imani ba har sai da ya ga mala'ika, to ran nan ba ne ya ci shi kawai. To sai al-imam al-hasan al-basri ya ce ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqqi, yani illa bil azab. Kaga daidai da wannan aya kenan. Lalle mala'ika ba za ta zo ba, ba a saukar da mala'ika ga mutanen da aka sauko mu da Qur'ani ba su yadda ba, sai yan azaba za a yi musu. Illa bil haqq wa ma kanu idan munzarin. Kuma da ba su kasance a wannan lokacin kuma abin saurara ma ba, ba na zalun ba ne, ba gargaɗi ba ne, da ba su zan abin saurara ma ba, ma'ana da halakar da su za a yi. Haka can cikin suratul an'am haka Allah ya ba da labari har yau. Wa qalu laula nuzila alaihi malak.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك.
Na'am.
ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Na'am, walau ja'alna.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Yalbisun. Allahu akbar. Haka nan ma a waccan sura haka suka ce, wai me yasa ba a saukar da mala'ika ba sai aka turo mutum? Sai Allah ya ce inda ko an turo mala'ika laqadi al'amru, da an halaka su. Shi mala'ika ba wa'azi kai ba, shi yana zuwa ne ya halaka wanda bai jin wa'azi. Saboda haka tsallake kuke yi, ku daina saurin tsallakewa zuwa ga mala'ika. Sannan kuma Allah ya ƙara hito musu da magana in ba su gane wannan ba, ya ce walau ja'alnahu malakan, inda manzon da za mu turo musu mala'ika muka sa shi, la ja'alnahu rajulan, da sai mun maishe shi mutum irin su, domin ya musu bayani su yi mi su gane su fahimta. Domin mala'ika Jibrilu wanda ke da fika-fikai 600, in ya buɗe su duk sararin sama da ba a ganin komi.
Ya za a yi zo wa'azi a saurara? Ai ganin shi ma kawai rayuwar mutum ba ta ɗauka. Saboda haka in za a turo shi kenan, sai an rikide shi ya koma mi, sai ya koma mutum. In ko ma yalbisun, da mun kawo musu rikicin da suke ciki, sai su ce kuma menene? Sai su kuma ai da sai su ce kuma ai mutum ne dai har yau. In ya zo mala'ika bai sauraruwa, sai ya koma mutum. In kuma ya koma mutum, za su dawo da maganar su ce su mala'ika suke jira. Don haka dai mala'ikan bai zuwa, bai yiwa ya zo, mutum dai ne zai zo ya muku wa'azi. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Don haka Allah ya ce wa ma kanu idan munzarin. Sai Allah ya ce:
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Don haka wannan littafi Allah ya ce inna, lalle mu, inji Allah, nahnu, mu din dai ne, taukidud damir kenan, lalle mu ne nazzalna dhikr, muka saukar da Qur'ani, shine azzikir din har yau mu muka saukar da shi. Allah yana zama shaida ga manzonsa cewa shi ya saukar da Qur'ani. Ba suna shakku ne ba ga cewa Allah ya aiko shi, tunda ba mala'ika ba ne. To Allah yana tabbatar ma duniya da cewa shi ya saukar da Qur'ani. Allah mun yadda. Wa inna lahu la hafizun, kuma lalle mu gabi da Qur'anin nan wallahi za mu kiyaye shi. Babu wanda ya sai ya canza shi, ba wanda ya sai ya batar da shi, ba wanda ya sai ya ƙara ko ya rage. Allah mun gode maka. Yau yadda duniya ta yi nisa, ai da tuni an raba mu da Qur'ani, amma alhamdulillah Allah ya yi alƙawali ba wanda ya sai ya canza shi.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Don haka ƙarya ba ta ga wurin shiga cikin Ƙur'ani ba, ko ta gaba ko ta baya, babu inda za ta shigo. Don da mutum ya zo ya sa wani harafi ɗaya a cikin Ƙur'ani, kowace sura ce, kowace aya ce, kowace jumla, kowace kalma, sai an gano wannan bai ciki. Akwai wanda sun haddace shi, sun haddace harufan ma, sun haddace ayoyi, sun haddace kalmomi, sun haddace komi, suna rubutawa da kai ba sai sun duba ba, kuma suna nan da yawa. Saboda haka kuma suna nan suna ta ƙaruwa, alhamdulillah. Kuma kowa ya guri, in baka samu haka ba ɗanka ya samu, don ka zama cikin wanda suka zama sanadin kiyaye ƙur'ani da tabbatar shi a duniya. Domin cikin hanyoyin da Allah ya tabbatar da tsare ƙur'ani akwai rubutawa, akwai haddacewa. Ya ce bal huwa ayatun a suratul Ankabut.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Utul ilm. Ayoyi ne ƙur'ani bayyanannu. A ina suke ya Allah? Bai ma ce cikin takardu ba anan, sai ce fi sudurin ladhina utul ilm, a cikin zukatan waɗanda aka ba ilimi, alarammomi. Ƙur'ani ayoyi ne bayyanannu, nan aka aje shi cikin zukatan alarammomi. Saboda haka waye ba zai so a ce zuciyar shi na ciki ba? To saboda haka kai ƙoƙari kai ma sadaruka ya kuna fi hadhihi sudur, kai ma naka ƙirji, taka zuciya ta shiga cikin zukatan nan masu tsare Qur'ani. In ba samu duka ba, to a samu rabi. In ba a samu rabi ba, to ko da izihi 20 a samu. In ba a samu 20 ba, alaran ma a sassauto mai ko 10. Eh, ya isa ko a ƙara sassautowa? To a samu izihi 5 mana, in dai kadai a rasa izihi 5 gare ka, ya isa. To in ba a samu 5 ɗin ba, ko dai izihi 2, juzu'i 1 kenan, amma zuwa nasi ba mu sassautowa daga nan. Kowa ya je ya fara. Ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm. A ce kana musulmi babu amma zuwa nasi, haba, bai yi ba. Matarka babu ko amma zuwa nasi, bai yi ba. Ɗiyanka babu amma zuwa nasi, bai yi ba. Cikin 30 fa an sassauce, amce kai ka haddace guda, shine juz'i ɗaya kenan. Allah ya taimake mu. Kuma ka hada da sanin fassara shi, don Allah ya haƙuri, tsaya ka hada da fassara, hadda fassara, kakka wuce ka tsaya ga haka nan. Masu karantar da Qur'ani a dage a yi wannan hikima. Wallahi wasu na ganin abin kamar da wuya ne, ba wuya gare shi ba, rashin yi ne. In dai Allah ya baka rayuwa, ko aya guda guda kullum kake koyo, za ka ga yau da gobe ka gama aya ɗaɗɗaya.
Kuma da sallah asuba, duk rikicin hitan mutum, insha Allah yana isa minti 30 daga sallah mai sallah, minti 30 sun ishe ka ka koyi aya guda, ka iya karantawa kuma ka haddace kuma ka san fassararta, don dai mu ƙara zama sanadin kiyaye littafin Allah. A yi ƙoƙari wajen haddace, a yi ƙoƙari wajen sanin ma'anar shi, sannan kuma uwa uba a yi aiki da shi. Abin da duk ka fahimta ka yi aiki da shi, shine babban abin da Allah yake, babban manufar da ake so kenan a kai gare ta. Karanta shi lada ne, ibada ne, to kuma aiki da shi ibada ne. Allah ya taimake mu. Bal huwa inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Sai Allah ya ce:
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce wala qad arsalna, kuma haƙiƙa mun aika, min qablika, gabaninka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maf'ulin arsalna din? Mahzuf, taqdiruhu rusulan. Haƙiƙa mun aika manzanni kahin kai ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Ba shi ne farkon manzanni ba, akwai manzannin da suka riga shi. Shi ne Allah ke bayyana muna anan: walaqad arsalna min qablika rusulan fi shiya'il awwalin. Hakika mun aika wasu manzanni kahin kai, fi shiya'il awwalin, a cikin jama'u nan mutanen farko da suka wuce. Shi'a jam'i ne na shi'a. Shi'a kuma na luga ake nihi nan, ba na istilahi ba, na luga na larabci. Shi'a, abin da ake nihi da shi'a a larabci, jama'a, jama'an da suka ittifaki akan wani ra'ayi. An fahimta ko? Jama'an da suka yi ittifaki akan bin wani ra'ayi guda, to su ake ce ma shi'a. Kamar yadda Allah ya ce annabi Nuhu shi'an, annabi Ibrahim.
وإن من شيعته لإبراهيم.
Cikin jama'ar da suke biyayya, suke tahiya akan fahimta ta annabi Nuh, akwai annabi Ibrahim, aƙida su guda. To saboda haka shi ma Allah ya ce yana cikin shi'a ta annabi Nuh. Wayannan da aka sani yau da sunan shi'a su waye? Suna kiran kansu ne shi'atu ahlil bait, wai su ne jama'a na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda suke nufi kenan, sai dai ba su samo ba, tunda abin ya zama ba da manufa mai kyau ba. In kana son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka rena matan shi ba, ba za ka rena sahabban shi ba, in kai masoyin shi ne. Domin mun karanta ƙarshen suratul Fatahi can karatun dare ko, da Allah ya ce Muhammadun Rasulullah, sai biyo wallazina ma'ahu. Ka gani, ba a ɗaukan manzon Allah ana son shi a watsar da sahabban shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku so sahabbaina, son su imani ne, ƙin su kuma menene? Kafirci ne, butulci ne. Wanda ya so su saboda ya ce wanda ya so sahabbaina saboda so na ya so su, wanda kuma ya ƙi su saboda ƙi na ya ƙi su. To da yake abin wasu munafikai suka shiryo shi, sai suka kawo shi a dunkunkune don su ja hankalin mutane a fahimci addini ne, a shigo sai a hita addinin ta wannan hanya. Abdullahi dan Saba'i shugaban kago wannan mazhaba din ta Shi'a. Saboda haka wannan hanya ba hanya ba ce, ƙarya ne kawai ake ma ahlul baiti da awa ana cewa mutanen ahlul baiti, amma cikin ahlul baiti din ma ba duka aka ɗauka ba, inda ake so aka ɗauka. Allah ya shirya da su ya kare mu. Saboda haka walaqad arsalna min qablika fi shiya'il awwalin. Allah ya ce haƙiƙa mun aika da manzanni a cikin jama'un da suka wuce na farko. Wa ma ya'tihim min rasul, ba wani manzo kuma da zai zo masu al'ummomin nan, illa kanu bihi yastahzi'un, face sai sun kasance game da manzannan nasu suna izgili game da shi. Don haka izgilin nan da mutanen ka ke maka, ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikr, suka ce kai mahaukaci ne, ba kai aka farawa ba. Kuma in jifa ce, ba kai aka fara jifa ba. In rowa ce, ba kai aka fara yi ma rowa ba. In kazafi ne, ba kai ne farko ba. Ƙaryatawa, ba kai ne farko ba. Duk manzannin da suka wuce an yi musu abin da aka yi maka. Wannan lallashi ne ga annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ya ji sauƙi. Kuma haka nan duk wanda zai gade shi ga wannan aiki na da'awa, Kamar yadda ya ce shi wannan hanya shi kenan, yana kira zuwa ga Allah.
هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Allah ya ce ma annabi ya faɗa wannan ita ce hanyar shi da'awa, kira zuwa ga Allah da hana bin shaidan, kuma akan hujja, kuma ni da duk mai bi na haka muke. To duk wanda ko zai bi annabi shi ma ya wanda shirin za a yi mai izgili inda zai yi saboda Allah. Sai yana son yayi ba za a yi mishi haka ba, sai yadda mutane ke so. Amma in dai zai yadda Allah ke so, zai samu abokan gaba. An samu ko ba a samu ba? Har yanzu ana nan ana gani. Allah ya ba mu haƙuri. To wa ma ya'tihi min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Lokaci yayi. To wannan ba su da wani matsala insha Allah. Kazalika nasluquhu. Ka karanta ta?
A karanta ta.
To shikenan, Allah kai mu lafiya. Sai mu tashi wala qad arsalna din gaba ɗaya. Barakallahu li wa lakum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Masha Allah, barakallah. Sheikh Muhammad Aliyu Sani Adarawa kenan. Muka saurata da Alama Idris Abdulrahman Gashuwa cikin awa guda abinda suka jagorance mu, Allah ya saka da alkhairi. 'Yan uwa jama'al musulmi, farko muna sanar da cewa 'yan agaji waɗanda ke zagayawa, mun san jiya muna jiya da wasu suka ba da dubbai wa adadi wa abinda aka ambata. To kowa da kowa ana gayyatarsa ga gidauniyar marayu. Wani abin da yake da shi ne abin da zai bayar. Shi ya kawo hikima 'yan agaji su zagaya kudu da arewa a harabar wannan wuri da ake gudanar da tafsiri, wayanda za su ba da abin da ya sauka su bayar. Amma wannan ba zai hana aiko da dubbai ko a sa ga account na wannan ƙungiya insha Allah. Alga ta malam sa dan ƙara ƙarfafa su.
To masha Allah, muna fatan kowa ya ƙoƙari ya ga ya shigo kamar yadda ya zo cikin karatunmu. In dai ba dogon guri kake ciki ba, in dai kai gurinka akwai lahira ciki, ka yi ƙoƙari ka shigo ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tattaro maraya ya taimake shi, ya ciyar da shi abincinsa har yau wadatu, to aljanna ta waje ba a gare shi. Ga makautaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gidan aljanna. To wannan haɗin kai da aka yi, za a haɗa abin da za a tufatar da su, za a ciyar da su, za a ilmantar da su. To ya kamata a sa naka, sa naka kai ma hannun jari a ciki, tunda baka ya ɗauka nauyin maraya ko ɗaya kila kai kaɗai ka je ka riƙe. To in aka yi haka za a iya samu ga kwamiti an samar wanda zai tafiyar da wannan aiki. To sai ya zama gudunmuwanmu na shigowa, sai ya zama mu ma mun yi tarayya cikin wannan alkhairi. Kuma duka in mun shigo, wallahi Allah yana da abin da zai bamu. Aljannan nan ba ta da wahalar takara, ba irin kujerar siyasa ba ce wadda kujerar gwamna ko mutum guda zai ci, amma kujerar aljanna kowa ya shigo ya takara zai samu. Na yi muku alƙawalin kowa zai samu da aya da hadisi. Allah ya taimaka.
To amin suma amin. Allah ya saka da alkhairi. Allah ba da ikon taimakawa da mu da ke halartowa da waɗanda za mu gaya ma da waɗanda za mu gayyato da za mu yi kira mu isar da wannan aikin alkhairi na jin kai da taimako ga marayu. Ka kawo naka ko ka yi kira ga wani ka sanar wa maza da mata su ba da tasu gudunmuwa. Daidai wannan gaba nake gayyatar shugaban yasa malamai Sheikh Imam Umar Mai Dama Shagari ya rufe muna da addu'a. Akwai wata baiwa Allah wadda ta aiko cewa ɗanta na cikin wani hali wanda wani babba ya ajiye shi a gidan yari, tana fata Allah ya kama musu a ga mafitarsa.
Allah ya taimaka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ya Allah, muna roƙonka wannan haɗuwa ta mu, Allah kai mata albarka. Allah ka rayu mu albarka. Allah ka sa muna cikin bayinka waɗanda za ka gafarta maka wa rahama a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Ya Allah, malaman nan da suka jagoranci wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Malam Aliyu Muhammadu Sani Adarawa, shugaban malamai jihar Neja, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah Ramma Abdulrahman Wato Gashawa, Allah ya saka ma da alkhairi. Idris Abdurrahman Gishawa, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya biya ku, Allah ya ƙara muku fahimta da jagoranci. Yadda kuka zo wannan jiha lahiya, Allah mai da ku gidajen ku lahiya. Ya Allah, muna roƙonka, kowane muna yana da a buƙata tsakani ne da kai, Allah ka biya muna buƙatocinmu gaba ɗaya. Allah, akwai 'yan uwanmu da ba su da lahiya, akwai yayan waton Romo wanda ba ya da lahiya, Allah ya saka mai, Allah ya bashi lahiya. Malam Usman Romo, Allah ya bashi lahiya, da sauran marasa lahiyanmu, Allah ka ba su lahiya, Allah ka ba su lahiya. Allah, zuriyar da ka ba mu da wadda za ka ba mu, Allah ka yi musu albarka, Allah ka shirya muna da su. Iyayenmu da ka karɓa, Allah ka gafarta musu. Ya Allah, waɗanda ka ɗora ma jagorancin mu tun daga shugaban ƙasa har ƙasa, Allah ka yi musu jagora, ka aza su ga abin da zai amfane mu, ya unhwani ƙasa, ya unhwani al'umma baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka samu gama lahiya, Allah ka samu gama lahiya, Allah ka samu gama lahiya. Ya Allah, muna roƙonka, ana sanar da ni akwai ciyaman ɗaya daga cikin waɗanda suke suna ja suna tallafawa ga al'amarin addini, ciyaman na Union Sokoto na babbar tasha, suna can hannun 'yan ta'adda, da sauran al'ummar da a can, Allah ka ba su mahita, Allah ka hidda su, Allah ka yi musu sauƙi, Allah ka kuɓutar da su da rayuwarsu da addininsu da mutuncinsu. Ya Allah, wannan bala'i da kewaya cikin wannan ƙasa, Allah ka yi muna maganinsa, Allah ka zannabu da mu lahiya. Allah, waɗannan 'yan ta'adda, Allah ba su bawaye ka ba. Allah, masu rabon shari'a, Allah ka shiryar da su, waɗanda ba su da rabon shari'a, ya Allah ka yi muna maganinsu. Bi hurmati Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta alwahidu ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.